Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 75. Yana barin wajen Mufrad ya lumshe idanunsa a hankali ya buɗe, sannan ya koma ya shiga motarsa ya hon. Mai gadi ya taho ya buɗe masa gate ya fakin motarsa a harabar gidan. Bai ko kalli sashen Hajiya Mama ba ya wuce cikin gidan. Ɗakinsa ya nufa da red ya buɗe ya shiga, bai yi wata wata ba ya tuba kayan cikin shi duka ya faɗa bathroom. Ya daɗe yana wanka sannan ya ɗoro alwala ya fito. Da dumarsa mai laushi ya shimfiɗa ya hau kai yana idar da sallarsa ya zauna a bakin gado ya ɗau wasu minti kaɗan. Wayarsa ya jawo ya buɗe ko zai ga kiran matarsa, bai gani ba. Dialing lambar ta ya har sau uku ya ga bata ɗauka ba. Ya buɗe message ya rubuta mata saƙo. Daidai lokacin kuma Aina'un ce zaune a ofis ɗinta tare da ƙawayenta Hasi da Maryam. Kowacensu ta ƙura a dakarta ana ta hirar arziki. Wani irin tafkin ingiza mai kanto suke yi mata da makirtaccen salo da kuma wayo. Gaba ɗaya ba don Allah suke tare da ita ba, duk sanda suka zauna hira da ita ƙarya kawai suke zubawa a kan rayuwarsu don su zulmata. Ta yadda za ta ɓata rayuwarta da hannunta don sun san daidaita kanta kawai take so ta yi da su, ba wani ƙawancen arziki ba. A gabansu Mufi ya kira, da ta ɗan leƙa ta ga sunan shi sai ta yi kamar ba ta gani ba, kamar yadda ta ga Maryam kullum take yi wa mijinta. Suna lura da ita suka kalli junansu suka saki ɓoyayyen murmushi. Text ɗin shi da ya shigo ta karanta tana yatsuna fuska. Wani tsaki ta ja ta yi wulli da wayar gefe tana kunkuni. Dariyar cikin ƙirji Hasi ta yi, ya dai ba kaftin ba ne? Cikin yarfanu a yangance ta ce, ki bar shi kawai, ɗan rainin hankali ne. Sai yanzu ne zai neme ni? Maryam ta yi murmushi, kin ga ki ɗauka ki ji meye matsalarsa. Da ƙyar ta ɗauki wayar, babu sallama ba komai, ta haɗe ranta kamar ma ba za ta iya fidda maganar ba ta ce, ina ka je yau tun ɗazu baka kira ni ba sai yanzu? Idanun shi a limshe, ƙirjinsa ya har ba tsabar takaici ya ce, ina Kano amma gobe zan dawo. Ki yi haƙuri ban kira ki ba, ina busy ne. Juyawa ta da gefen ido ta dubi ƙawayenta kamar za ta tambaye shi wani abu sai ta fasa. Ɗazu duk ta ga yadda suke juya kan mazajensu, ita ma ta cizge irin lokacinta ne yanzu ta nuna musu ita ma isasshiya ce. Da ƙarfin raini da isa da bunƙasa a muryarta ta ce mashi, gobe kuma? Ni dai yau nake son ganin ka kuma tabbas ka dawo ɗin. Kafin ma ya magana ya ji har ta katse wayar. Kallon wayar ya yi da idanun shi da ya ja sannan ya kaɗa kanshi hankali ya mai da shi kan gado. Ya ajiye kusa da wallet ɗinsa ya jingina kansa a hankali da filo. Daga nan wani bacci mai nauyi ne ya karɓe shi. Bai farka ba sai wajen ƙarfe 3 ya ƙara komawa baya ya yi wanka. Ya haɗo da alwala ya fito ya shirya kansa cikin wani shadda mara nauyi. Dark blue kala ne. Bai sa hula ba ya fesa turaren shi. Ya wuce masallacin ƙofar gidansu ya tada sallar la'asar. A nan ɓangaren kuwa Imad bai je gida ba, straight ya wuce wajen Anti Farisa ofis ɗinta. Suka tattauna akan yadda za su yi ci gaba da case ɗin har a samu a raba Rufaida da can wajen Yakumbo. Maman shi sosai ta daga hankalinta musamman da zarar ta tattaro ayarin ƙawayenta suka taho gidan sun zo gaishe ta. Har abinci sai da suka dafa aka saka shi a haɗaɗɗen food basket da kuma red flowers. Aka kuma riƙo mata packages na kyaututtuka. An kikkilma su a gift wrap su turare da sauran kayan da ake buƙata sosai Zara ta kashe kuɗi. Sai can bayan sallar la'asar ɗin da ya samu goyon bayan Anti Farisa tukun ya ji hankalinsa ya kwanta sannan ya iya yin tunanin komawarsa gida. Dab zai shiga kwanar gidansu ya zaro wayarsa daga aljihu, bai damu da yawan kiransa da aka yi ba, ya dialing lambar mamansa.
Ko wani ringin bai ba ta ɗauka da fushi. Don Allah ina ka shiga ne, ya za ka yi ka sa hankali na ya tashi haka? Da sauri ya tsare ta cikin mita, mama shikenan ni ba zan je inda zan je ba, don Allah ki daina min kamar wani ƙaramin yaro ne. In dai ba za ka na ɗaukar kira na ba, ai na kira ofis ɗin aka ce min yau baka zo ba. Na kira Mufrad shi ma har ya gaji ya daina ɗagawa. Ina son ganka yanzu, ta ƙarashe maganar a mugun matsi. Tana yin shiri sai ga ƙarar hon ɗin motarsa a bakin gate ɗin da ƙarfi. Wani ajiyar zuciya ta sauke ta katse wayar cikin sauri ta isa ga bakin windo wajen ta leƙa. A ta cikin babban falon su kuwa a lokacin su Zara har sun mimmiƙe tsaye kamar za su tafi don sosai ƙawayenta suka galabaita da jira. Tun ƙarfe 10 na safe a ci har 5 saura suna gidan amma ba su gan shi ba. Kuma gashi duk kayan haya suka sassaka, kowa ya san gidan masu shi za a zo suna so suna. Da fara'a Hajiya Fulani ta bar ɗaya falon ta iso wajen su da kallon mamaki. Ya na ga kun mimmiƙe, ku zauna mana, gashi nan ai ya shigo. Cikin sauri Zara ta matso kusa da ita har ƙirjinta na bugu tana washe baki ta ce, da gaske momi yana waje? To bari na je na tarbo shi, ki huta kawai. Ku bani 'yan sakanni na je. Cikin wata iriyar karairaya ta fice ta nufi waje. Imad yana ƙoƙarin rufe motarsa ya ji inuwar mutum dab bayansa. Ya juya a hankali ya ga Zara ce ta zo da wata irin shiga. Tana wani murmushi tamkar wacce za ta faɗa a kan ƙirjin shi. Da sauri ya matsa da baya kan shi ya ɗan dafa saboda zafin ciwon kan da ya taho da shi, wanda a take ji kamar yana ƙaruwa. Kallon shi take yi cikin wani irin sigar karairaya da rangwaɗa. Ganin yadda ya yi mugun haɗe ransa yana binta da kallon me ya kawo ki nan. Basarwa ta yi ta fara'a a muryarta ta ce, "Hai masoyina, sai yanzu ka dawo gidan? Tuntuni nake ta jiran ka tun safe." A gaggauce cikin basarwa ya ce, "Eh, yanzu na dawo." Ya fara tafiyarsa shi kaɗai yana ɗan ƙara sauri. Bin shi ta da ido ba ta haƙura ba ta waske ta hau bin shi a baya ita ma tana ƙara sauri. Imad, na daɗe ina ta jiran ka ni da ƙawayena, amma kalli yadda kake share ni. Ta ƙarashe maganar da shagwaɓaɓɓiyar murya ta ji bai amsa ta ba. Ta hau cewa, darling, ko akwai wata matsala ne? Ya na ga kamar ranka a ɓaci. Ci gaba da tafiyarsa ya can ƙasan wuyansa ya ce, Na share ki ɗin. Ɗan kaɗan ya kalle ta da gefen idon shi. Ke ba na ce ki jira ni zan neme ki ba, me kuma ya kawo ki nan? Wani raurau ta yi da idanu zuciyarta na mata wani irin zafi. Ta ciki a sassarfe ta ce, na ga baka neme ni ba ne shi yasa na zo in duba ka. Dan jiyowa ya tsaya yana kallon ta sama da ƙasa, ta wani ci uban kwalliya da red lips, lipstick ta sha wani lace ɗinkin ya mata cas-cas a jikinta kamar wacce za ta je gidan biki. Ƙaramin tsaki ya ja cikin ransa yana mai kawar da idanun shi a kanta. Ya ɗago a hankali ya ɗan dube ta ya ce, kinga da kin je gida kawai, ni wallahi kaina na min ciwo, bacci zan yi. Yana furta hakan bata san sanda aka yi ta ji ta harzuƙa ba. Ta ce, haba Imad, me yasa kake min haka, da ƙawaye na fa na zo. Ya ce, eh to ki tafi da su. Bayan ya ce mata to ki koma tare da su, sai ya juya ya haɗe mata hannu yana mata alamar roƙo tun kan ta buɗe bakinta ta yi magana ta hango shi a gaba har ya juya ya yi sauri ya cikin gidansu ya bar ta tsaye a wajen tana faman huci. Salama ya bakin ƙofar falon sai ga tare ta biyo shi bayansa, a gefen shi ta tsaya tana ta kame-kame. Wani kallon shan kanshi da ya musu duka a falon ya saka babu wacce ta iya motsawa bare ta ce mishi komai. Fuskar mahaifiyar shi ya hango da ta zo ta tarbe shi tana kallon mood ɗin shi. Ɗan kaɗan ya tallafo ta a jikin shi yana kallon ta a hankali ya furta mamana kafin ta dago ta kalle shi har ya maƙale ta da jikin shi sosai suna haɗa ido ya sarƙafe ta da wata iriyar sassanyen kallo mai mugun kashe jiki da kwanciyar hankali. Magana za ta yi tsare ta da danƙararrun maiƙon da ke naso cikin ƙwayar idanun shi.
Ya ce, "Ba na minti kaɗan, ina zuwa." Gyaɗa kanta kawai ta ya sanye tana bin bayan shi da wani irin kallo. Yana barin wajen sai ga Zara ta matso dab gefenta ta tsaya, ita ma tana bin inda ya bi da ido a marairaice. Hajiya Fulani ta kalle ta da gefen ido ta ce, "Dota, me yake faruwa da shi ne yake ɓaɓɓata rai?" Shagwabe murya Zara ta yi cikin kisisi na da rangwaɗa. "Momi, ni ma ban sani ba, cewa ya kan shi na ciwo." Hajiya ta gyaɗa kai ta ce, "Oh, okay. To ku zauna a nan kafin ya fito." Tana furta hakan ta nufi ƙofar ɗakin shi, ta tarar har an kulle ta ciki. Jiki a mace ta koma nata ɗakin. Duk irin hidimar da Zara ta yi a ce yaron nan ya wuce ya kulle kansa a ɗaki. Ai ko da gaisuwa sai ya yi da ƙawayenta. A hankali ta taɓa baki, yau har wani kunyar Zara take ji a ranta. Sai ta ga kamar yarinyar tana bala'in son shi ne, amma shi baya gani. Me yake faruwa da shi ne? In a wajenta ne ai yarinyar nan ta yi ta ko'ina, ga aji, ga girki, ga son zumunta. Daga falo kuwa tun da Zara ta nemi waje ta zauna ta lumshe idanunta bata iya buɗe su ba, sai da ta ji ƙawarta tana neman yin ihu cikin masifa tana tattaɓa ta. Da mugun sauri ta buɗe rinannun idanunta, ƙawarta ta bi ta da wasu haziƙan harara. Mimi, gara fa mu tafi, ban ga alamar yana maraba mun samu maraba a wajen saurayin nan naki ba. Ni kam na gaji wallahi." Da fuskar marairaicewa ɗaya ƙawarta ta ce, "Haba Ashanti, kina ji aka ce kan shi na ciwo. Maybe ruwa zai ɗan watsa sannan ya fito." Shiru kawai Zara ta yi don ba ƙaramin buga ƙirjinta yake yi ba, don sosai ta ga sauyi a yanayin Imad. A ranta har ta fara tunanin ko sihirinta ne ya yi sanyi a kan shi yake neman tozarta ta. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi ta cikin ƙirjinta tana sauke nauyi ajiyar numfashi a ta waje ta ce, "Komawa wajen malam ya zama min dole." Ta furta hakan ƙasan maƙoshinta da ɗacin rai, ƙawayenta suka bi ta da kallo. Ita kaɗai ta san me take ji a ranta don ta san ba za ta taɓa iya juriyar wulaƙancin ɗa namiji ba. Kusan minti 30 suna zaune can sai ga Hajiya Fulani ta fito da masu aiki a bayanta suna biye da su. Da su tsaraba, gift da tukwici masu shegen tsada ta saka musu a ciki. Da ta shigo duka tunaninta har ya kimtsa ya fito, ɗan ƙaramin yake kawai ta ɗan ƙaramin yaƙi ta sauƙi da ta ga alamar bai ma fito ɗin ba. Mai aiki ta yi wani umarni a kan ta ba su gift ɗin sannan ta koma a gaggauce ta wuce ɗakin shi ta same shi a lokacin har ya gama shiryawarsa tsaf cikin ƙananan kaya. Kallon shi ta yi ranta ɗan ɓace, "Kana nufin har yanzu baka fito kun gaisa da yaran nan ba? Imad, wai me ya haka ne?" A marairaice juyo ya kalle ta sigar ya kashe mata jiki da shagwabarsa muryar sakalci da take mugun masa kyau ya ce, "Mom, kaina yana min ciwo, ki ce su tafi sai wani lokacin za mu gaisa ɗin." Ta ce, "A'a, baka isa ba. Tuntuni suke jira tun safe, wai me haka da ba za ka fito ku gaisa ba?" Kafaɗin shi ya ɗaga sama ya ce, "Ba laifina ba ne momi, na gaji ne, yarinyar nan kuma ba ta ji ne, ai sai da na ce mata ta yi haƙuri ni zan neme ta. Na rasa me yasa matan yanzu ba su da aji wallahi, ai da sai ta jira in na gama settling zan neme ta ko." Ƙarasawa gaban shi ta yi sa Fulani ta yi rai ɓace ta ce, "Ka ci ƙaniyarka, matan yanzu ba su da aji. Kar ka zama irin haka. Kawai ka je yawonka da ka ga dama, yanzu kuma ka zo kana son ka wulaƙanta 'yar mutane a gabana. Ai na kira ofis ɗin an ce min yau baka je aiki ba, to ina ka je?" A gajiye da shirinsa ta miƙe cikin son ta tursasa shi ta tsara shi ta ce, "Haba Imad, yarinyar nan fa son ka take, ka je mana ku gaisa ko da sama-sama ne." "Ina son ta ne, to wa zai ƙi yarinyar da take matuƙar ƙaunar ɗansa ne kam?" A gajiye ya kalle ta tun daga tsaye ta ce, "Mom, ni fa ban saka ta ba. Kana fa kula da ni." Ya ja ya harɗe ransa ya hau mita sosai. Hannun shi ta kamo sigar lallashi saboda ta tsani ganin ɓacin ran shi. Lallaɓa shi ta shiga yi. "Ka daure don Allah ka yakan ko da ni. Ni da kaina zan duba ciwon ka in ka dawo, na maka alƙawari." Babu yadda ya iya, gaban madubi ya wuce ya ɗauki turaren shi na Lady Million Paco Rabanne mai mugun sanyin ƙamshi ya faffesa a gaban rigar shi.
Ya tattaro wayoyinsa sannan ya ɗau 'yar jakarsa sannan ya kalle ta ya ce, "To mu tafi." Gaba ta wuce da sauri kamar wacce ba ta so ya ce mata ya fasa, bai ko kula ba ya bi bayanta har suka iso bakin falon ya saki wani wata ƙasaitacciyar sallama muryarsa mai mugun daɗi. Yadda ba kowa ba ne ma ya ji sautinsa ba. Yana shigowa ya nemi waje a ɗaya daga cikin kujerun cikin falon ya zauna dab kusa da maman shi. Kwarjininsa da haɗuwarsa ya saka duka suka hau soshe-soshen gefen kunne suna ɗan washe baki, ina wuni, ina wuni, su kowacce a cikinsu ta yayyako shi tana karairaya murya cikin gaisuwa. Suka gama kakale-kakalen gaisuwar su. Yi yayi kamar bai ji su ba sai can da ya gama jan ajinsu sannan ya ɗago ya musu kallo ɗaya a hankali ya ce, "Sannunku." A tare suka amsa da yawa suna masu shan jinin jikinsu da yanayinsa na basarwa da shan ƙamshi. Wani shiru suka yi suna ɗan daɗa gyarawa kansu zama, kowacce tana satar kallonsa da gefen ido. Hajiya Fulani ce ta ɗan shasha bakinsa tana ta ba su haƙuri suna ta cewa babu komai. Shi kan ma hankalinsa ya nisa kan wayarsa yana ta faman chatting da tim ɗin barista Nadira Mahmud, wacce ita ce ke jagorantar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama. Ita ce take kula da shiyar Arewa. Shaf har ya fara consulting ɗinta akan case ɗin Rufaida da za su yi a gobe. Gaba ɗaya mai da hankalinsa kan chatting ɗin baya ko ɗago kansa ko da na sakan guda ne. A lokacin ko da yanka shi za a yi ba zai iya rantsewa cewa yana jin abin da suke cewa a wajen ba. Hankalin Zara da ke kansa gaba ɗaya matuƙar tashi ba na wasa ba. A mugun matsa ta fara nuna alamar za su tafi wa Hajiya Fulani. Ita kuwa sai jan su take da hira don har tausayi yarinyar take ba ta har cikin ranta. Miƙewa suka yi tsaye suka tsaitsaya cikin dauriya. Hajiya ta kalle shi ta ga yadda hankalinsa ya nisa bai san ma ana yin hakan ba. Kafaɗar shi ta dafa a hankali ta ce, "Mr. Man, to za su wuce." Nan ya ɗago kan shi ya ƙara kallon su ba yabo ba fallasa ya ce, "A gaida gida." Yaƙe suka maida masa suna cewa Allah ya ƙara sauƙi suka ga bai amsa ba. Bai ji su ba ma gaba ɗaya. Hajiya ta ce, "A ba za ka ɗan taka musu ba ne?" Tun kan ya amsa cikin sauri Zara ta cafe maganar, "No mommy, ki bar shi kawai ya huta, kan shi na ciwo." Yadda ta ƙarashe maganar ya sa ya ɗan kalle ta sai sannan ya ɗan saki fuskar shi ya mata alama da hannu akan zai kirawo ta. Murmushin da ya fi ciwo zafi ta sakar mishi ga ta babu zuciya cikin karere murya ta ce, "Ok, bye." Miƙewa ya wuce ciki kamar dama akan wuta yake zaune su kuma suka fita waje. Na Hajiya ta sa aka biyo su da tukuicin su aka sassaka masu cikin bayan motar su. Sam Zara ta ki ta nuna mata ta ji haushin abin da Imad ya mata duk da ma hakan ya nuna ɓaro-ɓaro a fuskarta da yanayinta sosai. Fannin Mufrad kuwa tun da ya fito bai bar cikin masallacin ba yana zaune a kan kafet. Yana yi yana sake-sakensa a ran shi, a fili kuma yana haɗa da karatun Ƙur'ani. Ya daɗe a masallacin sai da aka yi isha'i sannan ya fito bayan kamar minti 10 ya miƙe tsaye ya fito waje ya saka takalmansa. Bai ratsa ko ina ba ya wuce sashen Hajiya Mama. Tun daga ƙofar falon ya cire takalman da ke kafafun shi sannan ya sallama a hankali. Zaune take a falo ta miƙe kafafunta na tsufa, jikinta sanye da brown shadda lace an mata ɗinkin riga da zani da wani katoton kwanon sha mai tsada da ludayi a hannunta tana faman dama wata wani haɗaɗɗen koko da fura. Sautin nutsatsiyar sallamarsa da ta tsinkayo daga bakin ƙofar ya saka ta ɗagowa cikin sauri tana sakin murmushi tana daɗa leƙen shi ta ce, "Shigo mana." Bai jira ba ya shigo ciki yana tafiyarsa a natse har ya iso gabanta. A cikin yanayin ladabi ya tsuguna ya hau gaishe ta ta amsa mishi sannan ya nemi waje akan kujera ya zauna ba tare da ya saki fuskarsa ba. "Lalai marhaban magaji, ashe har ka dawo." Ta ga bai ko kula ta ba ɗazun ma kuwa Farisatu take gaya min wai kun daɗe da dawowa daga wajen Bukar. Shi ne na ce ko ka shigo ka ban labarin in ji ya ta kaya batun su Rufaida. Kallonta ya ta kasan ido sannan a hakimce yanayin maganarsa kamar ba zai yi mata ba ya ce, "Eh mun da tuntuni ban shigo nan ba ne.
Taɓa bakinta ta yi da mamakin jin hakan, amma Magaji baka kyauta min ba. To me ya faru? Farisatu ta gaya min komai, amma kai ma ai za ka ƙara min da bayanin ka ko? Ka san an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Shiru ya kamar bai ji me take cewa ba, ganin ba ma kula ta zai yi ba kamar yadda ta ya saba. Ta fara zayyano masa duk sauran labarin abin da suke ciki da wanda suke shiri za su aikata gobe. A lokacin ƙirjinsa har harbawa yake don ɓacin rai, idanun shi da suka jima a lumshe ya buɗe su a kanta hankali yana ta kallonta. Da ta ga yanayinsa hakan ya sa bata ƙara cewa uffam ba. Sai can da ya ji ya nutsu sannan ya ɗauki idanunsa a kanta. Ajiyar zuciya ya mai sanyi sannan ya kalle ta da murɗaɗɗiyar fuskarsa mai cike da kwarjini da ɗarsa fargaba. Wata hakimtacciyar masifa ya shiga yi mata mai sanyi da shiga cikin abin da wanda bai saba da shiga sabgar ba. Jan dogon magana ba halinsa ba ne. Bai ma taɓa yin irin shi ba amma yau ya yi mata. Ya ƙara shi da cewa, Hajiya, kuna ban mamaki da ba za ku bar abin nan a hankali ba. Ga shi duk kun bi kun yi kuna so ku ɓata wannan lamari. Har mutuncin gidanmu kaf yana neman ya tagayyara a waje saboda na lura ko abin da yake cikin zuciyarku kawai kuke so. Cikin salo mafi sauƙi ya shiga warware mata komi da ke cikin ran shi game da lamarin. A ganin shi haɗin kansu a matsayin family shine abu na gaba, ba wannan rabe-raben kan ba. Kuma ya tsawatar mata sosai akan ɗauko Rufaida da suka yi ba tare da sanin kowa ba. Da yawa cikin matsalolin da za su dinga ɓullowa musu ta ko'ina kenan. Ko shi Imad ɗin da yake ta ƙoƙarin taimaka musu yau sosai ya kushe lamarinsa. A ganinsa salonsu kan bai da tsarin kawo zaman lafiya a tsakaninsu. Ya ce mata duk wani yaƙin taimakon su Rufaida ba aikin Imad ba ne, su daina yawan jan shi a cikin abin da ya shafi daraja da mutuncin familinsu. Ya san Imad kawunsa ne, amma alaƙarsu ta jini bai kai girman wanda yake tsakaninsa da su Rufaida ba. A ganinsa aikin ƙare 'yan uwan nasu ne da shi da ita da baban shi Alhaji Saidu. Ya gargaɗe ta akan abin da yake hankowa nan gaba. Ya ce idan ba su tashi tsaye a matsayinsu na family sun ɗau mataki ba, a ƙarshe ba za su ji daɗin rayuwarsu ba. Maganganu da yawa sai da ya furta mata wanda ya saka jikinta ya sanyi sosai, musamman da ta ga kamar ran shi a matuƙar ɓace yake yau kam. Haka kawai ya fara bata tsoro. Ya ce marmaza ta janye bakinta a cikin zancen yin amfani da kotu a kan ya malam don su ƙwace masa ikonsa na uba a kan ‘yarsa Rufaida. Ya ce wannan ba rayuwa mai kyau kuke shirin bata ba, bare ma a je ga sauran 'yan uwanta. Ko da ta buɗi baki a sanye za ta yi magana ya miƙe tsaye da ɓacin rai a yanayinsa ya ce, ko ma me ki bari a hannuna, kuma ni ba zan yi wa baba magana ba har sai kin je kin gaya masa abubuwan da kuka aikata da wanda kuke shirin aikatawa wanda bai sani ba. Jikinta duka sanye ta rasa me ma za ta ce musu, dama can bai taɓa saka bakin shi a cikin zancen ba, sai yanzu kuma har ga Allah maganganun da ya gaya mata sun ɗaga mata hankali, ta lura kamar duk wauta suke yi, ba su kuma duba da hakan ba. Cikin son ta kwantar mai da hankali ta ɗauko kofi ta zuba mai nonon da take dama, amma haka yake shafir ya kama hanyar sai waje ba shi da dawowa. Bai dawo gidan ba ma sai can dare ya dawo ɗakinsa da ya wuce ya kashe wutar ɗakin ya kwanta abin shi. Sai nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.